A to malam, ganin kayi karance-karance a Kano, kuma an san cewa Kano gari ne wanda yake ɗauke da malamai na ɗariƙoƙi daban-daban. To malam, kai kuma ga kana tafsirin ka bisa tsarin sunna. Malam, ya kake gwagwarmaya da irin waɗannan malamai a Kano da kuma hannan ɗin ma Maiduguri?
To wannan wani abu ne wanda zan iya cewa alal hakika akwai gwagwarmaya mai yawan gaske. Domin an taɓa yin wani lokaci, ba ma zan ce wani lokaci ba, a yanzu haka abin da ake ciki zaka iya cewa daga shekara 5 zuwa yanzu, kusan dukkan wani malami mabiyin ɗariƙa gurinsa idan zai magana a rediyo ko talabijin, ya zai mayar da martani ga abin da Jafar ya faɗa.
Ɗariƙa haka. Haka Tabbas wannan.
Wato wannan ba karamar gwagwarmaya ba ce.
Wannan haka ne sosai.
Ko a rediyo ko a talabijin. Ba ni kaɗai ba ne ba cikin malaman sunna, akwai ma malamai na kuma duk suna magana, irin su Dr. Ahmad, akwai kuma waɗanda suke abokanai ko sa'anni ko tsare kun juna. Duk suna da dama suna shiga midiya ko kafar watsa labarai su yi magana. Ban san sirrin da ya sa kowanne ya fi so ya yi magana a kaina ba ni, ko ya mayar da martani a kaina.
Kanka haka, na'am.
Hakan yakan bani haushi wani lokaci, wani lokaci kuma yakan bani sha'awa. Don wani malami na taɓa karanta tarihinsa yake cewa in ka ji ana cewa ku kamo shi, ku kamo shi, tafiya yake. Yana tsaye yake wuri ɗaya.
Wuri ɗaya, ba za mu cewa kamo shi ba sosai ka.
In ka ji ana cewa ku kayar da shi, ku kayar da shi, a tsaye yake.
Haka ne.
Kwance yake.
Ba ma magana kan, tabbas sosai kan.
To amma ba zai maka daɗi ba kan yau wancan ya zage ka, yau wancan ya faɗa ma bakar magana, musamman tun da wanda zai magana a kanka, in ka samu dattijai masu hankali da koda sun saba maka, suna ganin a shekarunsu za su hana su faɗa maka magana da bata dace ba. Za su ɗan kwatanta auna kalmomin da za su faɗa.
Haka.
Dole za ka samu yara waɗanda suke cikin ƙuruciya sa iya maka ƙyaƙi, sa iya maka ƙarya, sa iya maka duk abin da za su yi ma. Kai ɗan adam ne, za ka ji ba daɗi.
Wannan haka
To amma kuma in ka kalli cewa yadda da'awa ta ɗauka kenan, sai wannan ya ɗan baka ya lallashe ka. Annabawa sun sha wahala, sun sha gwagwarmaya da sauransu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, in ka kalli ribar a ƙarƙashin ƙasa tsakanin kai da waɗancan da suke adawa da kai, wa jama'a suka fi fahimtar me yake cewa da sauransu.
Tabbas wannan haka ne.
Kullum aka wayi gari jama'a ƙara tsanarka suke ko ƙara fahimtar saƙon da kake isarwa suke.
Wannan haka.
To wannan shi ma sai baka kwanciyar hankali. Sannan abin sha'awa shine da yawa zaka samu wani zai shekara 2 ko 3 yana adawa da kai, watan wata rana ya zo same ka gida da kansa ya maka sallama yana neman gafara kan zaginka ko cin mutuncinka da yi.
Haka ne.
Wannan ya faru a nan Maiduguri. Hatta cikin azumin nan, wani a rubuce, wani ya zo da kansa.
Allahu akbar.
Yakan faru a Kano kusan duk bayan shuɗewar wani lokaci. Kuma na ƙara samun wannan ƙalubale a Kano musamman daga shekara 3 zuwa yanzu. Ya fi na koyaushe. Kila sirrin da ya sa haka, shekarun can baya an yi wani lokaci da ba ma samun dama a kafofin watsa labarai Saboda mamayar da su mabiya ɗariƙun sufaye suka yi, duk yawanci almajiransu ne suke aiki a waɗannan.
Watsa labarai haka. Aiki a wani, tabbas wannan
Saboda haka duk wanda yake kishiyarsu ba za a ba shi dama ba.
Wannan haka ne
To amma kuma yau da gobe, yau da gobe aka samu canji. Kusan yanzu karatun da muke ɗin nan na tafsiri, musamman wanda kyamarar ko take ɗauka ta NTA, mukan yi ƙoƙari a yi rikodin ɗinsa kuma a haka shi ake sawa a NTA Kano, CTV Kano, NTA Katsina, NTA Bauchi, DITV Kaduna, da dai tashoshin watsa labaran da mun kama waɗansu ba mu san ƙarshen su ba.
Na'am, haka. Na'am. Alhamdulillah.
To kaga wannan wani ci gaba ne.
Tabbas ba ƙarami ba.
To wannan sai ya sa waɗansu suke ce, ah, wannan shine Ja'far ɗin da ake cewa ya ce kaza.
Haka ya kaza haka.
Wannan shine kaza, shine kaza, ko maza ko mata ko yara ko manya. To kaga wannan dole ya ƙara tunzura ɗaya gefen kuma su ga cewa to yanzu kenan Ja'far ɗin nan ƙwace mana a fahimtar su, wato kamar wani ƙwace ko fashi.
Tabbas haka ne.
Wannan duk ya haifar da gwagwarmaya mai yawa. To amma kuma dai ita rayuwa ba a taɓa yin ta ba gwagwarmaya ba.
Tabbas wannan haka.
Kuma kullum da a ce ba a yi da kai gara a ce ana yi da kai.
Tabbas wannan gaskiya.
Illa iyaka lokacin da kake gwagwarmaya, abin da yake wajibi a kan ka tabbatar da abin da zaka faɗa kana da madogara akan sa ilmanci.
Wannan haka, wannan haka ne.
Ta yadda duk inda aka je aka dawo ba a cewa ka faɗa an kule ka, an gano abin da ka faɗa ba Sai dai mutum ya ce ban yarda ba.
Ba haka ba, haka ne kam.
Na ki, wannan daban.
Tabbas wannan gaskiya.
Ban yarda ba daban.
Daban, haka ne kam.
Amma ba ya ce maka na je na leƙa na hango cewa ƙarya kake ba.
Haka ne
To alhamdulillah zuwa yanzu ba a samu wannan ba. Sai dai mutum ya ce ban yarda da abin da ka faɗa ba, Ko kuma a'a, ka ciro wajen waɗansu waɗanda ba a yarda da su ba, wannan wani abu ne daban.
Alhamdulillah.
Yadda zaka ce baka yarda da ni ba, zai iya cewa ban yarda da kai ba, wani zai iya cewa mu duka mu biyu
gaba ɗaya bai tabbas, wannan haka ne.
Amma dai ka yi bayani, in yi bayani, su mutane.